Ta 17 ga watan Jumadal Isani na shekarar hijira 1444, wanda ya daidai da 30 ga watan 12 na shekara ta 2023. Allah ya sake harhaɗa mu a wannan bagire mai albarka domin ci gaba da faɗakarwa da tunatarwa. Muna da cikin bayanai ne akan sha'anin hajji. Yau za mu yi bayani akan a fasali mai bayani akan mahsuratul ihram, abubuwan da ba a son mai ihrami yayi da kuma kafara idan yayi, su ne abin da za mu bincike a gurguje. Faslun, mala ya ce fasali mai bayani akan fidiya da abin da kuma ya jerantu akan fidiya, da abin da yake isa da wanda baya isa, da yadda ake yin ta da kuma nau'ukanta, da abin da ya halatta mai ihrami ya daura da wanda bai halatta ya daura ba, kamar yadda za mu gani. Yalzamu al-muhrima al-fidyatu bi lubs al-muhit lubsan mu'tadan walau bi idkhali katafayhi al-gaba. Mala ya ce ya lizimci al-muhrim, mutumin da ya harrama, ya zama dole gare shi al-fidya, yayi fansa, ya yanka dabba ya fidiya. Kun gane? Bilibsul muhit, idan ya daura abin da aka dunka. Ya ke dunkawa? Ko riga ko wando ko alkibba ko menene ya daura, inda dunkake ne, to shine al-muhit, wanda aka samu alkhair aka dunka shi. Mun gane? Lafsan mu'tadan, inda ya zama abun daurawa ne wanda aka sani na al'ada. Kina abun daura wanda ba na al'ada ba za a yi mishi fidiya ba. Wanda za a ce kaiwa ne ya sa sutura ko ya daura sutura, watan sutura, amma za su yi fikihu a ƙarshe har na tashin hankali. Abubuwan da za su ce suna wajabta jini, in kai kaza jini ya wajaba, in kai kaza jini ya wajaba, to suna da yawan gaske. Walau bi idkhali katafaihi gaba, ko da mutun ya shigar da, a ce da mutun ya shigar da katafaihi, kafadarsa guda biyu, su ne kataf, katafe kafada guda biyu ke. Alkaba in ya shigar da su game alkibba, alkibba mun san alkibba ko? Ko kuma kaftani ko kuma coat, ka shigar da kafada ga kowanne, to fidiya ta waje ba, yanka ya waje ba, fansa ya waje ba gare ka, saboda ba a son a sa ɗinkakken abu. Akwai kalma guda biyu, da muhit da muhit. Haka wanda ke zagaye mutum kamar rawani da sauransu da zane, su ma ba a son ka ɗaura shi, ba wai irin na ihrami ba, kamar rawani da sauransu irin wannan da kulla. Mun gane? Mu da wasu mai muke ci algaba, su Laraba suna ci algaba. Me algaba? Alkibba. Shi ko wani sai ce alkibba, da shi ne alkaba, alkiba, alkibba kenan, ko kaftani ko coat, su ake nufi da alkaba. Mun gane? To duk waɗannan abubuwa hanannu ne mai harama ya saka su a jikinsa. Wa lubsil khawf illa an yaqta'ahu asfala min al-ka'b. Sannan haka idan mutum ya daura khofi, face dai sai in ya yanke shi daga ƙasan ka'ab ɗin shi. Mun gane? Idon sawun shi. To in ba yanka a idon sawu a mazhabin Malikiya, to za ka yi fidiya, za ka yi fansa, saboda hadisi Abdullahi Ibn Umar. Amma wasu hadisai sun zo sun ce hadisin Abdullahi Ibn Umar mansuhi ne da suwa. Wato kana iya daura kamar mazhabin Imam Malik, Imam Ahmad, kana iya daura ko ka yanka ba, ka daura shi yadda yake haka nan. Kana iya sa misali cover shoes, ba sai bodaddi ba, duka kana iya sa su. Amma mazhabin Malikiya, based on that hadisi da muka ambata, to ba za ka iya, sai dai ka yanka shi a bisa hadisi Abdullahi Ibn Umar. Mun gane ko? Sa mazhabin Malikiya idan ka yi, za ka yi yanka, fidiya ta kama ka. Wa tarafuh bi halqi sha'ara wa taqlim zufur. Mala ya ce haka yanka yana kama ka idan kayi aski domin jin daɗi. Bayan wannan kayi harrama da hajji, ka ce labbaik Allahumma labbaik, Labbaika hajjatan wa umra, ko labbaika hajja, ko labbaika umra wa hajja. In dai kayi harama, kayi wanka, ka sa ihrami, kayi waɗannan abubuwan, ba kamin su ba, in cikin ihrami kayi su, to nan ne hukunci yake tashi. Mun gane? Taraffuh bi halqi sha'r shine kawai ka ci kana son kai aski, sai kai aski, to yanka ya kama. Mun gane? Saboda me ya kama ka? Saboda ka riga ka yi harama. An kai harama ba a yin wani abu. To a cikin shari suka kawo wasu abubuwa, in ka yi abun da ko gashi 10 ko gashi 12 ya tuda, sun ga ce sai ka yi yanka. Wasu kuma sun ga ce an bai ko 10 ba, za ka ba da hafna mina sha'ir, cikin hannu sai ka yi sarka da shi, tsaba ko shinkafa ko wani abu, ka cika hannu sai ka ba da shi, ya zama kafara ga ashara shu'airat, gashi 10 da ya faɗi a jikinka. Mun gane ko? Wa taqlimu zufur, haka idan ka yanke aka yi fa, shi ma jini ya kama ka inda ka yi harama da haji. Wa izalati sha'asin, haka idan ka gusar da dunkulallen gashi ko dauɗa jiki. Mun gane irin dauɗa, mutum ya yi tukut-tukut, saboda sun ce hajji abin da aka so mutum ya zama a sha'is attafi. Domin wani ya tambaya ne sallallahu alaihi wasallama yaya hajji yake, sai ya ce mai ka zama a sha'is attafi, ka zama mai sha'is tukun-tukun da dauɗa da suma da komi da komi, ba wanka ba wanki, tafil kana wari, domin da tafil to abun nan da kake tafal kake tusuwa. Mun gane? Su amma dai wannan hadisin da suka yi amfani da su bai inganta ba, hadisi ne da'if, su ba a za mutane hukunci da hadisin da bai inganta ba. So wannan babu akwai ijtihadat da yawa wanda yake based on hadisi da'ifi aka yi su ko da'ifun jiddan, domin shi wannan hadisi, hadisin sa hadisi da'ifun jiddan, ƙwarai ƙwarai da'ifi. Mun gane? Kaga ba za a yi aiki da shi ba. Wa tatayyub, haka ba za a sa turare ba. Idan ka sa turare, sun ce shi ma za ka yanka, shi ma hukuncinsa shine ka yanka idan ka shafa turare. Wa taqdiyatar rajul ra'sahu aw wajha, idan mutum ya lulluɓe kansa ko ya lulluɓe huskarsa, shi ma jini ya wajaba a kansa. Shi na komi kai in kana Mina za ka ji malamai sun ce jini, komi kai jini. Wani har da lema yasa sai a ce lema, sai ce jini, sai ka yanka. Wannan rampant fatawa. Saboda Allah ya kamata mutane su ji tsoron Allah. Akwai rana sosai, a za ka sa lema a ce ka yanka?
Kuma malam
Ai ba sutura ba ce, eh.
Kuma tsakanin Mash'aril Haram akwai ɗan turtur sun kai emergency haka, yan mutum ya taso daga Arfa ya makara ya sha rana, wannan ya wanka.
Oh, so shi ma wanka sun ce yana wajabtar da wanka, yana inda littanzif ne kai sun ce jini, amma in littabarrud ne sun ce babu illa. Wankan kawa sun ce jini, abubuwa dai haka masu yawa yawan gaske. Taqdiyatar rasi aw wajha, sai sun ce jini ya kama shi. Wal mar'atu wajhaha wa kaffaiha, ita kuma mace idan ta rufe huska ko kaffaiha, tafunan hannuwanta, tafukan hannuwa, shi ma jini, saboda haramata daga fuska ne da tafukan hannuwa. To saboda haka ga ba za ta rufe su ba. Kawai inda ya halatta ta rufe an ce sai in mafitiniyar mace ce, ba wai fitina ta baki ba, kyanta ya ɓaci, ana fitintunuwa da ita da kallonta, saboda tana da tsarin halitta. To wannan za ta rufe, sun ce babu laifi, babu jini akan wannan. Waqti haliha li ghairi darura, haka idan ta yi kwalli, ta shafa kwalli, ba wani uzuri ba wani lalura, shi ma jini ya hau kanta. Mun gane ko? Wala halubsul muhiqa wal khuffi wa sadal sawbin ala wajhiha ghairi marbudin khawfa fitnatiha. Mala ya ce ya halatta ga ita mace ta daura al muhit, abu koda ɗinkake ne, kamar wanda za ta rufe huskarta. Wal khuf, ya halatta ta daura hufi ko da rufaffe ne, ba sai ta kace ba. Wa sadli sobin ala wajhiha, ya halatta ta saki tufa akan fuskarta, ghairu marbut, amma kada ta kulle shi. Khawfa fitnatiha, wannan saboda kawai tsoron fitinarta, saboda kyan halittarta ya ɓaci. Don wannan ta kare mutane da kallon fitina, To ya halatta ta yi wannan abu ɗin, ta sa raga duk ya halatta, saboda mai fitinan mutane ne da ita. Wa bi lafi hirkatin ala zakari, shi ma mutum haka idan ya ɗaura liffa ala zakarihi, wata laffa akan al'aurarka, ka sa kyalle kan lulluɓe kan lulluɓe, to kai ma jini ya wajaba a kanka. Wa shaddi ta'awizin, ko kuma ka ɗaura abin da yake ta'awiz kamar laya ala abdihi, ka ɗaura laya ga kafaɗanka, wannan abu da matsanka, to shi ma jini ya hau kanka. Mun gane ko? Na'am, sai ya ce mi? To in ya ɗaura da ba lalura ya yi zunubi kuma ya yi fidiya ta kama shi. Yawo menene shi a tikka wa tikka au haifu fawqa izarihi. Yace haka a tikka, abin da ake tikka kamar bel ko kuma kyalle haka, zare ko zariya, au haidin fawqa izarihi, ko kuma zariya a saman izarinka, to wannan baya da komi, shi wannan uzuri ne. Mun gane ko? So sai me? La bi hamli mata'ihi lidarura, banda ɗaukar kayansa wanda ka daure. Kasan ko soja yana daure bayan shi da kaya, ko ga wanda sojoji suke ba, kuma matafa yanzu ma yan boko za ka sun daure bayan su. To wannan bai da illa, bai da matsala wannan saboda lalura. Wa shaddi nafqatihi ta izari, haka kuɗinka ko guzurinka idan ka daure shi a ƙarƙashin izarinka, shi ma babu laifi. Ka san wannan abin da suke yi sunan shi? Fagiri. Ka san yana da zariya ko ka ɗaure ka yi laffa, shi wannan bai da illa, ba da wani laifi. Bai da laifi. Wata sakutu shari bi hikka aw rikabin aw tahlili wudu. Bala ya ce haka idan gashi ya fada saboda hikka, kana sosa jikinka sai gashi ya faɗo, ko kana sosa kai sai gashi ya kawo, to babu illa, wannan bai da illa. Aure ka ba ko ka hau dabba haka sai gashi ya tudo, ko wani kazantarka sai ta tudo, babu illa. Au tahlil wudu, ko kuma wajen tsatsefewa kai ko gemu wurin alwala sai gashi ya tudo, to sun ce duk wannan baya da laifi, ba kuma illa ba ne. Mun gane ko? To wannan shine abubuwan da ke wajabta fidiya da kuma abubuwan da ba su wajabta fidiya a gurguje. Wa hiya it'amu sittati masakin. Malai ce to ya ake yin fidiyar nan da aka ce zaka yi? Tana da hanya uku. Na farko, ko dai ka ciyar da miskini guda shida, muddain muddain, mudu guda biyu biyu su shida, mudu nawa kenan? To haka zaka ciyar. Aw siyam salasati ayyam, ko kuma kai azumin kwana uku, hawa na biyu kenan. Aw nusuk shatin fama fawqa ghayr muhtasatin bi makan, ko kuma ka yanka akuya, ba a ce sai wuri kaza ba wuri kaza ba, ko ina kana iya yankawa, kuma a kowane lokaci kana iya yi, ita ba ta da kaidi, ba ta da lokaci, ba ta da wuri, ko ina kana iya yi. To wannan shine nau'ukan kafara. Ka ciyar da miskini mudu mudu guda biyu guda shida, azumin kwana uku, ko kuma nasab ka yanka dabba ko akuya ko sama gare ta. Wa ta'addada bi.